Kasuwanci da wani, kamar kana yin wa mutum yaron shago ko kana wani abu, shin zai iya yiwuwa wataran ya sallame ka, wataran ya ki sallamar ka? Zai iya yiwuwa kawai kai ma ka dinga sallamar kanka? Eh, idan kana buƙatar ka zama ɓarawo ne ka dinga yi. Wanda ai sata ne. Ba zai yiwu ba gaskiya, ba zai yiwu ba. Wannan shari'a ba za ta yarda da wannan ba. A ce wai ka dinga sallamar kanka. Ai daga lokacin da aka ce za ka dinga sallamar kanka, insha Allah 500 yake baka, wataran 1000 za ka ɗauka, wataran 1500. Kawai ba za ka iya zaman shagon ba ko ba za ka iya zama a ƙarƙashinsa ba, ka haƙura. Mun gane? In kuma za ka iya zama, to ku yi magana da shi, sai a yi yarjejeniya. Wato matsalar tamu wai kunya ake ji, a garin kunya sai a yi ta cutar ka. A zanna a yi yarjejeniya, wane zan dinga zama a nan gurin ko zan dinga zama a kan kaza, nawa nawa ne sallama ta, ko yaya za mu yi? Wasu kuma suna da wani irin lissafi, idan an samu riba to za a baka sallama ranar, in ba a yi ciniki ba, ba za a baka sallama ba ranar. To sai ka yi haƙuri kafin ka zama mastan kanka, kafin ka girma. Eh, sai ka yi haƙuri. Wannan shi ne abin da ya dace. Ni dai a nawa tsammanin, saboda ai ba za ka dawwama a ƙarƙashin wani ba. Akwai ran da kai ma Allah zai ma mafita. Amma yanzu in ka rabu da nan ɗin ko zai iya zama damuwa. Allah ya kiyaye. Na'am.
Mace ce ta.